Jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai kullum, a naku ne Dan Juma Hassan Bununu, wanda kuka fi sani da Shallen Bauchi. A wannan shirin namu mai farin jini mai suna Mu Gani a Ƙasa. Shirin da Bauchi State Political Working Circle ke kawo muku. Kamar yadda kuka sani, Bauchi State Political Working Circle kafa ce da ke sharhi kan al'amuran siyasa tare da kawo muku ayyukan ci gaba na musamman domin al'ummar jihar Bauchi. Kamar da kuka sani, shirin Mu Gani a Ƙasa shiri ne da ke haska ko kawo ayyuka na musamman wanda al'umma suka yi, kama daga ɗan kasuwa, ɗan siyasa da ma'aikacin gwamnati. Yau shirin namu na yau ya ziyarci garin Bulli da ke yankin Lere da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. A wannan gari namu na Bulli mun zo ne domin mu duba aikin da aka musu, abin da ya shafi ruwan sha, inda muka zo muka tarar da aikin da Wunti Alkhairi ta yi na musamman domin al'ummar garin. Kamar yadda kuke gani, masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine aiki na farko wanda a garin na akalla an yi irin waɗannan aiki na tuƙa-tuƙa akalla guda uku wanda Wunti Alkhairi ta yi domin cin gajiyar mazauna wannan gari. Idan ba ku kosa ba, ku biyo mu don jin daga bakin mazauna gari. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da farko masu kallon sauraron su ji cikakken sunanka.
To, sunana Ibrahim Bille, tsohon kansila mai wakiltar Lere Ward, kuma dokajin ƙasar Lere a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, garin Bulli.
Na'am. To, yau ga shirinmu na yau ya ziyarci garinku a karkara, wato a garin Bulli, domin duba ayyukan da aka yi. Kamar yadda muka faɗa a shimfiɗar cewa shirinmu, sunan shirinmu Mu Gani a Ƙasa, inda muke haska ayyuka na musamman wanda aka yi don cigaban al'umma. To, a matsayinka na mazaunin wannan gari na Bulli, shin yaya rayuwarku ta kasance kafin samuwar wannan ruwa ɗin?
Gaskiya a baya rayuwarmu gaskiya ya kasance wani irin kala wadda tun da muka tashi mukan iba ruwa ma a kogi ne. Mun tashi mun samu haka, iyayenmu, mu ma mun tashi a haka, mukan je rafi mu iba ruwa. A can kasa, kogin yana can kasa, wadda wani lokaci ma za ka ga shanu za su zo su iba su sha ruwan nan, amma wani lokaci mu ma mu yaye kafin a zo a sha.
Kuma ku sha. Subhanallah.
Amma Allah da ikonsa, a wannan Wunti Alheri da ta zo, lalle mun kai ta kwari da ake shan wannan ruwa, kuma lalle ta gani, kuma ta mana alkawarin cewa za a canja wa wannan gari sabon rayuwa. Kuma har ga Allah ba ƙarya a ciki, sabon rayuwa ta samu a na yanayin da aka zo aka same mu a yanzu. Muna jin daɗi, muna shan ruwa daidai da mutanen birni. Muna cikin kauye ne, amma muna shan ruwa daidai da mutanen birni.
To, amma a matsayinka na mazaunin wannan gari, shin wannan ruwa ɗin, kamar yadda na gani na tuka-tuka guda ɗaya nan, iyakan shi kenan wanda ta yi ko a ta yi a wasu wurare?
A sabe ɗin da aka yi guda biyar ne. Kuma lalle an cika alkawari, an yi guda uku. Sabe guda biyu tana kasa, wanda a hakan ma sun tabbatar mana da cewa insha Allahu za a dawo a yi wannan sauran guda biyu.
Me ya hana samuwar wannan guda biyu ɗin?
Wannan abin da ya hana shine ruwan sama da ta yi yawa, hanyar mu babu yadda mota za ta shiga ta yi wannan aikin. In ba don haka ba, ni na tabbatar da insha Allahu da za a cika mana wannan alkawari da za a yi wannan guda biyar.
Masu kallon mu da sauraron mu za su ji sunan malamin.
Sunana Akila Stephanus da Kabulle.
A nan garin Bulli kake?
Eh.
To, a shirinmu yana ziyartar ayyuka na musamman wanda aka yi domin ci gaban al'umma ne a shirin Mu Gani a Ƙasa. To, shirin yau ya ziyarci garinku inda muka zo mai magana akan aikin da aka muku na ruwa.
Muna muku maraba da zuwa.
To Yawwa, to a me zaka ce game da wannan aikin da Wunti Alkhairi ta yi?
Gaskiya mun yi farin ciki sosai, da dama muna ƙarancin ruwa, to Allah ya sa kuma shi Bala Wunti ya taimaka mana, gaskiya mun gode. Allah saka masa da
To, masha Allah. To, wani fata za ka yi ga su Wunti Alkhairi da suka yi wannan aiki?
Gaskiya ina fata Allah ya taimake shi ya kuma kara masa, kamar yadda ya tuna da mu, Allah ya daɗa buɗa masa hanya.
Amin, amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu kallo za su so su ji cikakken sunan malamin.
Sunana Muhammad Tafiyada mai inkiya Cindo, sarkin ne a nan a garin Bulli.
Masha Allah. To, a matsayinka na sarki mai gari, wanda kuma shirinmu ya ziyarci garinku domin duba ayyuka da aka yi na musamman don ci gabanku, me za ka ce game da abin da ya shafi ruwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ina godiya kuma maraba da Political Cycle da suka ziyarce mu na duba ayyuka a ƙasa, wanda kun gani a zahiri an yi ayyuka a ƙasa, wanda alhamdulillahi a baya muna cikin barazana na ruwan sha, wanda kusan in rani ya yi gaskiya muna karo da junanmu har da dabbobinmu.
To, a matsayinka na mai gari, shin matsalar ruwa ne kawai kuke fama da shi ne, ko kuma akwai wasu matsaltsalu da kuke fama da shi a wannan gari da
Eh, gaskiya alhamdulillahi muna da matsaloli guda uku, amma a yanzu a halin da ake ciki yaba kyauta tukuici shine mun gode. Dama muna da matsala na ruwa, An magance wannan, alhamdulillahi.
An magance shi.
Amma kamar yadda kuka shigo kun ga halin da muke ciki na hanya, wanda kusan akwai mutane da yawa baya nan, har dutsen nan mutane ne, garuruwa ne.
Hanya, na'am.
Amma iya hanyar kenan guda ɗaya. Da an ba da kwangila, gashi ba a mana kwalbati ba. Mu da mun samu an mana ɗan kwalbatocin nan, da ba za mu samu barazana ba. Na biyunsa, na ukunsa shine asibiti. Gaskiya ba mu da asibiti a wannan gari, kuma mun koka a baya, mun ce lallai muna buƙata. Yanzu in za a yi rashin lafiya ne ko an samu rashin lafiya, sai an je cikin garin Lere ko mu tafi makwabta Mangu LGC Plateau kafin mu samu sa'ida. To in al'amari ya zama kamar na aihuwa, kafin a je mata za ta jikkata, ko matan ko abin da na ciki. Muna ci gaba da addu'o'i a Kirista da musulmanmu a masallatai da coci-coci kulla yomi bisa wannan alheri da ya kawo mana da shi da jama'ansa. Kuma gaskiya muna masa fatan alheri, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, ya buɗa, kuma irin su ya yawaita mana a ƙasa, ba mu kaɗai ba, da sauran wuraren da ya kamata a musu. Muna musu fatan Allah Ubangiji irin wannan aikin ma ya isa wajen su.
Gaskiya, to mun gode, da fatan kuma za mu bar ku lafiya.
To, mun
Sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba, in shirin ya waiwaye mu ta nan a ƙauye din, insha Allah za mu sake zuwa.
To, mun gode.
Mun gode, masha Allah.
Mun kusan da zuwa.
Yawwa.
Madalla, alhamdulillah.
To, a masu kallon mu, sauraron mu, a daidai wannan lokaci ne shirin mu ya zo ƙarshe. Sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu ji ina shirin zai kai mu kuma akan me za mu tashi. Kamar yadda kuka sani, shirin Mu Gani a Ƙasa shiri ne da ke waiwaye tare da kawo muku ayyuka na musamman wanda aka yi domin al'ummar jihar Bauchi, wanda ake yi a cikin gida Bauchi. Shirin, kada ku manta, na zuwa muku ne daga kafar mu ta Bauchi State Political Working Cycle. Idan kana da gwaninka ko kina da gwaninki, kawo mana shi, lissafa mana ayyukansa mu gani a ƙasa. Na gode.